تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da shan ruwa, kuma muna roƙo Allah cikin rahamarsa ya azurta mu da dacewa, musamman a waɗannan lokuta masu albarka. To akwai abubuwa guda biyu kafin mu shiga tafsiri kai tsaye. Farko bari mu ji tambayoyin da muke da su. Bismillah.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce, Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, tambaya ta anan ita ce, meye hukuncin mutum ya yi alwala ya ci dabino, sannan kuma zai iya yin sallah ko sai ya kuskura bakinsa?
Idan mutum ya yi alwala sannan ya ci dabino ko wani abu na ci, biredi, gova, ayaba da sauransu, to da farko dai tukun ya ci wani abu bayan ya alwala ya halatta. Wannan shine abu na farko. Ya ci wani abu bayan ya ɗaura alwala, wannan ci ɗin ba laifi ba ne, tunda ba haramun ba ne. To amma dangane da kurkura baki, wannan yana da kyau bisa fahimtar ma'abota ilimi, domin kada wani abu ya shagaltar da shi kawai. Ta yiwu ɗanɗanon wannan abin da ya ci ya makale a dasa shi a harshe, a kumatu da sauransu. In yana sallah, madadin ya samu natsuwa, wannan abin ya dinga faɗo masa. To ya kurkura baki saboda samun kwanciyar hankali kawai. Wannan abu ne mai kyau in yi haka. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Wannan ya ce, Assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, mutum ne matar shi ta fita sai ta biya kasuwa, da ta dawo sai ta faɗa mashi, sai ya ce mata bai yafe ba, ba kuma zai yafe mata ba. Sai ce mata duk ran da ta ƙara faɗa, wato ta ƙara fita ta biya wani wuri, zai sake ta. To malam, ya matsayin wannan hukunci da ya ɗauka?
Eto ai ya zo da sauƙi tun da bai sake ta ɗin ba ko? Ta je kasuwa ne ba da yardarsa ba. Mata su tsoraci Allah su kiyaye wannan. In kika ce da mai gida, mai gida zan je wuri kaza, ka yi min izini, to ki tsaya inda ainihin ya ce ɗin. Amma in akwai wani abu na larura da ta sa dole za ki tafi ba inda kuka yi ba, in kika dawo sai ki bayani. Kai kuma da ta maka bayani, ya kamata sai ka haƙura ai, tunda ta maka bayani. Amma magana cewa in kika sake yi a bakin aurenmu, to ai bata sake yin ba, shikenan auren yana nan babu matsala. Abin da ya faɗa ya yi gargaɗi ne kar a sake, ke kuma kar ki sake. Kai kuma sai ka yi ƙoƙari in ta baka uzuri inda ta tafi nan ɗin ba wani wuri na sabon Allah ba, a'udhu billah, ta gaya maka bisa larura sai ka fahimce ta, a zauna lafiya. Don haka abin da ya kamata kenan. Don haka in ana so a san menene hukuncin wannan magana, kawai shine ya yi gargaɗi, ya faɗakar, ya tsoratar, sai a kiyaye tunda ba ta sake komawa. In ku ta sake komawa yanda ya ce a bakin auren mu, to shikenan aure ya sako saboda wancan magana, tunda saki ne wanda aka rataya shi da sharaɗi, sharaɗi kuma mai yiwuwa. Sakin da ba yiwuwa idan an rataya shi da sharaɗin da ba mai yiwuwa ba ne, to wannan wanda ya yi sai a yi masa hukunci. Misali, in ya ce duk lokacin da zakarar gidana ya yi haƙori zan sake ki, To wannan kaga ya kawo wasa da rashin hankali, tunda an san zakara ai baya haƙuri ai. Ya allaka saki da sharaɗi wanda yake ba mai tabbatuwa ba ne, amma in kika sake tafiya wannan zai yi ai. To in ku ta sake din, to sai a koma kan abin da ya faɗa, amma fata ma kar a sake, a zauna lafiya shi fi kyau. Allah kuma ka samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, don Allah menene ma'anar sunan Sahura, kuma ya halatta a sa shi a musulunci?
Sahura ba shi da wata ma'ana. Tunda dai ba za ka ce an ɗauko daga sahur ba ne, balantana ka ce sahuratu ta yi sahur. Yawanci masu rubutawa wato da hababba suke rubuta wanda na sani. Kuma ba za ka ce daga ma'anar saharu ba ne, rashin bacci. A taƙaice in dai ma'ana kake nema, bai ba da wata ma'ana mai kyau da za a riƙa a matsayin suna ba. Amma tunda suna cewa al'ism la yu'allalu, suna ba illata shi, shi suna linzami ne, ko ka ce wato kamar wani murhu ne akan mai shi, ko kuma ka ce inuwa kai ga mai shi. Da haka in dai an ce wancan sunanta Sahura, kowa ya san da zaran an kira ta za ta amsa. To wannan ma'anar cewa wata ce aka kira kuma za ta amsa, in ka tsaya a wurin wasu suna kallon ba matsala ga kowane irin suna. Muka ce a'a, suna zai iya ɗaukan ma'ana wadda bai dace ba, dole a bar shi. Saboda haka Sahura ba wata ma'ana ke gare shi ba, amma Bahaushe yana sawa kawai a matsayin wadda ya kamata ya kira ta, kuma in an kira ta ta amsa. Amma ba za ka ce akwai wasu cikin magabata da ke da irin wannan sunan ba, saboda idan ka kalli fuskokin ma'anoni na harshe sai ka kasa gano ina aka samu a wannan. Amma in akwai wanda sunanta kenan tana kuma amsawa, kuma ba wata shirka ba ne ciki, ba wani sakarci ba ne ciki, shikenan a tafi haka sunan yayi. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, mutum ne suka rabu da matarsa, sai ta yi wani aure a wani wuri, sai ta aiko ɗansa da saƙo wurinsa cewar don Allah tana so ya taimaka mata da kuɗi, misali don ta biya wasu buƙatu waɗanda ba su shafi yaransu ba. To akaramakallahu, a nan ya dace ya taimaka mata? In kuma zai taimaka mata, ta yaya zai iya taimaka mata?
Eh, babu laifi idan ka taimaka mata, domin ai kun taɓa rayuwar aure a baya, kuma wannan falalar kar a manta. In har ta nemi agaji da taimako, menene laifi? Sai ka taimaka mata a matsayinta na 'yar uwarka musulmi, kai kuma ɗan uwanta musulmi. Wannan kawai za ka kalla, tare da cewa dole kuma a yi kaffa kaffa, a mai da hankali, tunda a yanzu ai matar wani ce, ƙarƙashin wani take. Me zai sa ba za ta tambayi mijinta da suke tare ba? Wannan ai tsohon miji ne. Me dalilin haka? Shine janibin da za a kalla saboda tsoron fitina. Amma idan tare da haka ka ce shikenan, ɗauki wannan kuɗin ka kai mata, tunda ai ɗan da kuka haifa ta turo misali, gashi wannan ka kai mata, shikenan, babu ƙari babu daɗi. Sai ka ɗauke shi a matsayin ɓangaren musulmi ya taimaka wa musulma ‘yar uwarsa, shikenan, ba za a ce haram ban din kai haka. Amma a mai da hankali, a yi kaffa kaffa kada wannan ya buɗe ƙofar abin da bai kamata ba. Amma dan ta magana ba ta taimakon ne ya yi, musulmi ya taimaka wa musulma, daɗin daɗawa kuma sun taɓa rayuwar aure a baya, kuma suna da ma 'ya'ya, ko da dai wannan buƙatar ta ce ta ƙashin kanta. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi at-tawfiq.
Sai wannan kuma ya ce, don Allah malam, ina neman bayani ne akan Bukhari da Muslim.
Wannan mu ɗauke shi yani lakca ce mai zaman kanta. In ya so ko da abin da muke na jelar raƙumi, ko da jelar raƙumi kan sahabbai ne, to sai mu samu lokaci wata ran a yi bayani, ko da ba cikakke ba, abin da ya samu wanda zai fi na irin wannan lokacin, na lokacin tafsiri na yanzu nan, bayani na muqaddima, a yi bayani kan Bukhari da Muslim. A taƙaice dai, kafin wannan lokacin, Imamul Bukhari limamin duniya ne akan ilmul hadith, daga cikin jigajigan da Allah ya ƙara tabbatar da suna ta hannunsu. Shi kuma Imam Muslim almajirinsa ne ɗaya, wato ainihin mutumin yankin Mawara an-Nahar ne, yankin da ake kira wato Caucasia ko kuma Caucasus, shi Imam al-Bukhari kenan. Shi kuma Muslim mutumin ainihin Naisabura ne, kusa da ainihin Iran. Kuma dukkaninsu jigogi ne na sunna, amma cikakken bayani kamar da ka ji sai lokaci na gaba. Allah ya samu dace.
Sai tambaya ta ƙarshe, ko kwance waɗannan suna neman addu'a ne domin suna neman su shiga makaranta ne kamar Nigerian Defense Academy don su yi wa musulunci da ƙasa aiki. Don haka suke roƙon malam da sauran 'yan uwa musulmi da taya su da addu'a.
To ina roƙon Allah cikin rahamarsa ya sa ku dace da samun admission a ita wannan makaranta ta NDA, saboda manufar da kuka ambata dan ita kuke so ku shiga. Ko shakka babu mutum ya kamata ya zama yana da manufa a rayuwa. Kun ji abin da suka faɗa, su hidimta wa musulunci, sannan ita kanta ƙasar, wato ƙasar mu Najeriya, ita ma ta samu rabo na ainihin abin da suka koya in sun ƙara karatun. Wannan manufa ce mai kyau. Da haka Allah ka tabbatar mana da manufa mai kyau. Manufa mara kyau a zukatanmu Allah ka cire, ka kawo mana canjin haka. Tambayoyin kenan, abin da muka dace wajen amsawa Allah ka ba mu ladan haka, wanda muka kuskure Allah gafarta mana. Baya ga wannan, har yau sai bayani akan falalar sahur. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Anas dan Malik wanda ke cikin Sahihul Bukhari, hadithi mai lamba 923, da kuma Muslim hadithi mai lamba 1035, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi suhuri barakatan. Manzon Allah ce ku yi sahur, lallai cikin yin sahur akwai albarka. Wannan hadisi kamar da muka ji ingantacce ne. Ku yi sahur, lallai cikin yin sahur akwai albarka. To kaga umarni ne annabi ya bayar, ashe bai kamata ka bar umarnin ba. Kalmar sahur, ko dai a ce sahur ko a ce suhur. Idan ka ce sahur da fataha akan mai sin ara, to shi abincin shi ake ce masa sahur. Amma idan ka ce suhur da rufuwa akan sin ara, to cin abincin shine sahur, shine suhur. Kamar alwala, in ka ce wadu to ruwan kenan, amma yin alwalar ana kiransa wudu. To haka ma shi wannan, in ka ce sahur shine abincin. Da aka ayaba ita ce sahur, sa biredi shine sahur, tuwo shine sahur, ruwa sahur, amma ci din suhur. Kun gane? To sai hadithin ke cewa ku ci sahur ko ku yi sahur, lalle cikin sahur akwai albarka. Al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ji kanshi, sai da ya ambaci alfanu alfanu ɗaiɗai guda takwas na sahur. Ya ce kaga da farko dai akwai raya sunna, na biyu akwai bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na uku akwai sa kai azumi cikin karsashi da annashuwa tunda baka jin yunwa, na huɗu sahur kan sa mummunan hali na mayunwaci ya tafi, domin mayunwaci akwai rigima. To tunda ka yi sahur wannan yunwar ta tafi, yawan fishi da fada kamar dage sarkin fada babu. Fa'ida ta huɗu. Fa'ida ta biyar ta sahur, ta biyar kenan ko? Wato lokacin sahur lokacin da mala'iku ke zariya ne. Nan ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Qur'an al-fajr ai shine daidai lokacin sahur ai, to mala'iku suna kai kawo lokacin, to akwai fa'ida wurin. Na shida kenan ko? Sannan kuma amsa addu'a a lokacin musamman garanti ce, musamman istighfari. Dan Allah ya ce wa bil asharihum yastaghfirun. To ai ashar sahur.
Fa'idodi nawa kenan? Sannan kuma na shida ko bakwai dai. Sannan kuma daga cikin fa'idar sahur na gaba, wato a wannan lokacin zai baka dama ka kasance a farke. Don yawancin aka yi sahur ai ba kuma bacci ko? Ko ana kuma bacci? Kai tsaye sai a yi tazarci, amma aikin alkhairi. Shi yasa yawanci da watan azumin Ramadan a dalilin tashi a yi sahur za ka ga masallaci yana cika. Ko kai in ka lura za ka iske masallatan unguwarku cika suke. Amma abin mamaki Ramadan na wucewa kuma to kuma shikenan, la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan fa'idodi ne ku kun sani guda bakwai ko takwas na me sahur. Sannan mutum kan waye gari cikin nishaɗi, domin da zaran baka kuma bacci ba to kullun da shaiɗan ke yi ya tsintsinke ya kwanci. Fa'idodi wajen guda takwas, kai za ka iya hararo ma wasu da yawa fiye da haka, duk cikin sahur. To a ce kuma ka bar sahur ba ka yi, ai ka yi babban hasara ɗan uwa. Saboda Allah mu ci sahur. Kar ka ɗauka kuma sahur sai ka ci ka take, in ba ma a son haka. Saboda idan ka ci sahur ka cika ciki tab, to za ka waye gari wani irin kasalalle ne da kai da samun karsashi sai wajen kusan azahar. Kuma za ka matsa ma uwar hanji, za a samu gosulo, wani abincin kila mai nauyi ne, kafin na'urar markaɗe abinci ta markaɗe ka ba ta aiki da yawa. To ana son a kiyaye. Kuma hikimar azumin kuma ta rushe inda za ka dinga ci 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 ci. Ai so ake ka ɗanɗanin yunwa, aiwai ka ƙara taƙawa, ka ƙara tsoron Allah. Kuma azumin zai sa ka lafiya. Azumi kan sa lafiya, kan kawar da kumamanci da marotanci da yawan bacci da yawa. Sura kenan wannan fa'ida kenan wajen guda nawa? Guda takwas game da sahur. Ɗaya hadithin kuma hadithin Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari ne, wato Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba 14,533, kuma Imam al-Albani ya sahaha a cikin hadisi mai lamba 2309 cikin silsilar sahiha. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, man arada an yasuma falyatasahhar bi shay'in. Kaji maganar, man arada an yasuma falyatasahhar bi shay. Duk wanda ke son yayi azumi to yayi sahur da wani abu. Kaga wani abu aka ce, ashe ba sai ka ci tuwo ba, ruwa in ka sha koto ɗaya sahur ne, ayaba ko da fruit sahur ne. Muhimmi dai wani abu shiga cikinka. So waɗannan hadisi sun yi magana kan muhimmancin sahur, sai dai suna cewa umarnin yin sahur ba fa dole ba ne, domin an samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wata ran baya sahur sai ya haɗa azumi ya jera su. Da wannan suka ce ab ashe umarnin umarni ne na mustahabbanci ba na wajibci ba, amma duk da haka kar a bar sahur saboda sunna ce mai ƙarfin gaske. Allah ka sa mu dace. Sai tsokaci na ƙarshe, wai an yi hira da wani yaro a rediyo ko ɗazun ne, wai sai ke gaya wa mahaifinsa ce, baba, ni in na samu aiki a gwamnati zan yi babbar sata. Uban ya ce, kai ya haka? Sai ce, a to ai haka halin da muke ciki. Wai yaro ne ya ga cewa wanda ya iya sata ƙarƙari in ya ɗibi dukiyar jama'a, dukiyar gwamnati, sata mai ciwo, ƙarƙari a ɗaure shi shekara 2, in ma ya shekara 2. Amma sai ce shi ya ga wanda ya ƙarama sata sa ɗaure shekara 40. Yaro ne, la ilaha illallah. To me ya faru? Hukumar pension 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 sata nawa aka yi ta yi? Ka wanda ya sace wajen dala naira biliyan 30 bai ji kunya ba kuma ya faɗa. Biliyan bilba da ba aka yi rubutu biliyan ba mi a rami miliyan. Amma aka ɗaure shi wai duka duka shekara ainihin 2 ko ya biya 700,000. A lokacin da kuma aka samu wani yaro ya sace wayar wani gwamna a jihar Osun, Sony Ericsson ta 50,000, aka ɗaure shekara 40. Shi ya sa yaron ya ce, abin da yake haka ne baba, ni zan fai sata nan gaba.
Kaga ai haramun ne abin da ya faɗa, ba daidai ba ne. To amma a iya duniyar da yake don abin da ke faruwa kenan. A ƙasar nan ne mutum zai yi sata a duk inda aka kai shi aiki, ya sace dukiya, in an ɗaure shi, in yi duka watanni 6, in ya fito kuma jama'a ce za ta yi gangami a je a tarbo shi. Me yake nunawa kenan? Ashe mu ma al'umma muna taimakawa ɓanna. Ya sace dukiyar al'umma a inda ya je, inda irin su China ne za su kashe shi ne. Don Mr. Huang Huichong shi sata ya yi duka-duka ainihin dala 600,000 ne, kuma cikin shekara 9 suka bindige shi. Amma mu a tamu ƙasar, wanda ya sata, ɓarawo, sai zama abin da suka kira celebrated hero. Ga shi kuma ɓarawon ne. Mu ne za mu je mu ce sai kai, Allah ya kare ka sansu. To ina satar, ina dukiyar? Satan nan ta jawo 'ya'ya da yawa ba sa zuwa makaranta, babu karatu, babu ilimi, babu komai, har ka shugabanci ta karye. A lokacin da za ka iske wasu ƙasashe, shugabannin sun san ƙimar shugabanci. Ai akwai wani ɗan gwagwarmaya wanda ya zauna shekara 27 a gidan kurkuku, tare da ba musulmi ba ne, ya fito, wanda ya tsofe yana asibiti a yanzu, amma ba mutuwa ya yi ba. Kun san wa nake nufi. Amma da ya gamu da rashin lafiyan, duk da haka a Pretoria aka kai shi asibiti, ba a kai shi waje ba. Shi yasa ya samu mutunci cikin ƙasashen duniya a yau, ko ina ana sha'awar shi, tare da gashi kafiri ne. Yau ita gaskiya ɗaya ce a duniyan can kenan. Misali, na faɗi wannan ne saboda lakcar da na yi jiya a Learning Center Katuru, hanyoyin samar da shugabanci na gari. Najeriya ta gurɗe, ta kare, tana buƙatar ɗori, tana buƙatar shugabanci na gari, tana buƙatar gaskiya, tana buƙatar abin da suke kira PPP, Positive Political Participation, siyasa nagartacciya, ba siyasar sata da hauma-hauma da sauransu ba. Kuma muna buƙata musamman a wannan lokaci mu ci gaba da yi ƙasar mu addu'a. Allah kuwa, duk lokacin da na je ƙasa mai tsarki na kan ce, ya 'yan Najeriya, kar ku mance ku yi ma Najeriya addu'a. Ga mu a Ka'aba, ga mu lokacin shan ruwan Zamzam, saboda halin da muke ciki. Muna da 'ya'ya, muna da ƙanne, muna da na baya, ƙila mu riga su zuwa ga Allah ko su riga mu. Wace ƙasa za mu bar musu? Halin da ban tsoro. So ba abu ne da ba, a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah, sannan mu gyara halayenmu. Daga cikin gyara halin irin wannan mummunan ɗabi'a, ɓarawon da aka yanke masa hukunci, an ce an sako shi, an yi gangami, an ji an tarbe shi, motoci sun fi 100. To ina maganar gyaran? Gobe sai sake satar. Shi yasa ka ji wancan yaron gashi har abin ya fara yin tasiri. Wai yaro yana gaya uban shi zai sata, tunda babban ɓarawo babba ne, ƙaramin ga abin da aka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za mu tashi aya ta 75 a cikin suratul Safati, walaqad nadana Nuhun. Allah kai mana mu samu dace. Bismillah, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه فكانوا هم الغالبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce, walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Araftum? Lallai Nuhu ya kirawo mu, inji Allah azza wa jal. Ma'ana yana nufin annabin Allah Nuh ya kira mu. Kuma fala ni'mal mujibun, madalla da waɗanda suka amsa masa kira. Madalla da mu, muwa Allah azza wa jal. Allah kan yi amfani da lafazin mu saboda girmama kanshi, saboda kambama kai. Allah shine kambamamme, abin girmamawa, in ba shi ba towa. Duk wani mai takamar girma shi ma san ba gaskiya ba ne. Allahu akbaru, Allah shine mafi girma. Huwa akbaru min kulli kabir wa a'zam Min kulli azim wa ajallu min kulli jalil. Da haka sai ce walaqad nadana Nuhun, Nuhu ya kirawo mu, fala ni'mal mujibun, madalla da waɗanda suka amsa mai. Annabi Nuhu ya kira Ubangiji, ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, misali Allah an rinjaye ni ka taimake ni. Allah kuma ya amsa masa, sai ya ce me?
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa najjaynahu wa ahlahu min al-karbil azim. Wa najjaynahu, mun cece shi. Kalmar najjaynahu, ka duba, kalma ce ƙwaya ɗaya amma ta ƙunshi fi'ili da fa'ili da maf'uli. A dalilin me? A dalilin ainihin wato a haruffa ashabahul wad'i da Ibn Malik ke faɗi alaihi rahmatullah. Wa najjaynahu, na wannan lamirin fa'ili ne, hu damirin wa maf'ulun bihi. Ai wa najjayna Nuhan, ko kace najjallahu Nuhan, sai muka cece shi, muka kai masa ɗauki, wa ahlahu, shi da iyalinsa. Amma iyalan nashi banda faɗan shi, ko ba haka ba? Domin Allah ta'ala ce kada ka yadda ka tambaye ni kan azzalimai. Da halakar ta zo sai aka halakar da ɗan shi, ya ce innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Ubangiji ɗana, sai ce innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayr salih, aw taqra amila ghayr salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuk la ilaha illallah. Shi kai baya cikin iyalanka. Kaga ɗan shi ne a haihuwa, amma da bai bi Allah ba sai Allah ya ture shi daga layi. Da ya ce ya Ubangiji ga ɗana yana cikin iyalaina, Allah ce ina gargaɗinka kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi. Da haka nan da ya ce mun cece shi da iyalansa, wannan ɗan baya ciki. Wa najjaynahu wa ahlahu min al-karbi al-azim, ahalinsa ahalinsa ne, amma Allah ya kore waɗanda ya kore daga cikinsu. Mun cece shi daga wato wani irin baƙin ciki babba, alkarbil azim. Annabi Nuhu bawan Allah, Allah ya ƙara masa aminci, shekara nawa yana da'awa? Inda zan tambaye ku, shekara nawa yayi yana kira zuwa ga Allah? 900 da wake da ayar? Wake da ayar da ta ce ya shekara 950? Na'am, arama. Falabitha.
Alhamdulillah, brothers and sisters, it's another Ramadan. Allah's way of saying one more chance for those who understand. Therefore, grab this golden opportunity to touch your hearts, encourage your mind, feed a soul, and enjoy a spiritual diet. Join us at Micah Kaduna for a 30-day revealing, informative, and educative tafsir session with Sheikh Bin Uthman between the hours of 4 p.m. and 5:30 p.m. for English section and 8:30 p.m. and 10:30 p.m. for Hausa session. You also enjoyed in the spirit of goodness to participate in the Feed a Soul scheme, where at least 3,000 souls will be fed. Buy yourself an estate in Jannah by participating in the all important spiritual duty. For enquiries, call 080 345 389 82. Micah, striving in the cause of Allah. Alhamdulillah, brothers and sisters, it's another Ramadan. Allah's way of saying one more chance for those who understand. Therefore, grab this golden opportunity to touch your hearts, encourage your mind, feed a soul, and enjoy a spiritual diet. Join us at Micah Kaduna for a 30-day revealing, informative, and educative tafsir session with Sheikh Bin Uthman between the hours of 4 p.m. and 5:30 p.m.
For English section and 8:30 p.m. and 10:30 p.m. for Hausa session. You are also enjoyed in the spirit of goodness to participate in the Feed a Soul scheme, where at least 3,000 souls will be fed. Buy yourself an estate in Jannah by participating in the all-important spiritual duty. For enquiries, call 080 345 389 82. Micah, striving in the cause of Allah.
فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. سورة الأنكبوت. Ka gani? Allah ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Ga ayat ta fito. Allah ce mun aika da annabi Nuh, ya zauna yana karantar da mutane shekara 50,000, kenan 900 da nawa? Wane mutum? Kara 950 yana buɗa. Sallallahu alaihi. La ilaha illallah. Haƙuri sai annabawa da juriya yayi. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni asrartu lahum wa a'lantu lahum israra. To shine Allah ta'ala ce wannan ya gamu da babban bakin ciki, takura. At last sai Allah ce ka ƙara aikinka, dawo wurina, banni da su. To shine Allah ke hakaito mana nan, mun cece shi shi da iyalansa daga wani babban bakin ciki. Aya ta gaba Allah ce mai
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Mun kuma sanya zurriyarsa sa shiwa kenan annabi Nuh, su ne albaqin, masu wanzuwa, domin duk waɗanda suka biyo baya na daga cikin annabawa jikokin annabi Nuhu ne ai. To kaga baya ta yi kyau. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Mun sanya zurriyarsa waɗanda suka bi shi da imani su ne suka wanzu. Saboda aikin kirki kan sa bayanka ta yi kyau. Allah ka azurta mu da yin daidai don bayan mu ta yi kyau. Aya ta gaba.
وتركنا عليه في الآخرين.
Watarakna alaihi fil akhirin. Mun wanzar da yabo mai kyau cikin 'yan baya dangane da Nuh. Ma'ana babu wanda zai zo face ya kira shi da yabo, ba haka ba ne? Yanzu ba yabonsa ake ba? Za ka ce Nuhun alaihis shine. Wa tarakna alaihi fil akhirin, ay tarakna thana al-hasan baqiyan ila qiyam as-sa'a fil umam al-mutabaqqiya. Mun bar masa yabo mai kyau cikin 'yan baya. Sai kuma ce
سلام على نوح في العالمين.
Saboda me?
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Salamun ala nuhin fil alamin. Kuma za ka matsa ma uwar hanji, za a samu gosulo, wani abincin kila mai nauyi ne, kafin na'urar markaɗe abinci ta markaɗe ka ba ta aiki da yawa. To ana son a kiyaye. Kuma hikimar azumin kuma ta rushe, inda za ka dinga ci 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 ci, ai so ake ka ɗanɗanin yunwa, ai wai ka ƙara taƙawa, ka ƙara tsoron Allah. Kuma azumin zai sa ka lafiya. Azumi kan sa lafiya, kan kawar da kumamanci da marotanci da yawan bacci da yawa. Sura kenan wannan fa'ida kenan wajen guda nawa? Guda takwas game da sahur. Ɗaya hadithin kuma hadithin Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari ne, wato Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba 14,533, kuma Imam al-Albani ya sahaha a cikin hadisi mai lamba 2309 cikin silsilar sahiha. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, man arada an yasuma falyatasahhar bi shay'in. Kaji maganar, man arada an yasuma falyatasahhar bi shay. Duk wanda ke son yayi azumi to yayi sahur da wani abu. Kaga wani abu aka ce, ashe ba sai ka ci tuwo ba, ruwa in ka sha koto ɗaya sahur ne, ayaba, Ko da fruit sahur ne. Muhimmi dai wani abu shiga cikinka. So waɗannan hadisi sun yi magana kan muhimmancin sahur, sai dai suna cewa umarnin yin sahur ba fa dole ba ne, domin an samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wata ran baya sahur, sai ya haɗa azumi ya jera su. Da wannan suka ce ab ashe umarnin umarni ne na mustahabbanci ba na wajibci ba, amma duk da haka kar a bar sahur saboda sunna ce mai ƙarfin gaske. Allah ka sa mu dace. Sai tsokaci na ƙarshe. Wai an yi hira da wani yaro a rediyo ko ɗazun ne, wai sai ke gaya wa mahaifinsa ce, baba, ni in na samu aiki a gwamnati zan yi babbar sata. Uban ya ce, kai, ya haka? Sai ce, ato ai haka halin da muke ciki. Wai yaro ne ya ga cewa wanda ya iya sata ƙarƙari in ya ɗibi dukiyar jama'a, dukiyar gwamnati, sata mai ciwo, ƙarƙari a ɗaure shi shekara 2, in ma ya shekara 2. Amma sai ce shi ya ga wanda ya ƙarama sata sa ɗaure shekara 40. Yaro ne. La ilaha illallah. To me ya faru? Hukumar pension, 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 sata nawa aka yi ta yi? Ka wanda ya sace wajen dala naira biliyan 30, bai ji kunya ba kuma ya faɗa. Biliyan bilba da ba aka yi rubutu biliyan ba mi a rami miliyan. Amma aka ɗaure shi wai duka duka shekara ainihin 2, ko ya biya 700,000. A lokacin da kuma aka samu wani yaro ya sace wayar wani gwamna a jihar Osun, Sony Ericsson ta 50,000, aka ɗaure shekara 40. Shi ya sa yaron ya ce, abin da yake haka ne baba, ni zan fai sata nan gaba. Kaga ai haramun ne abin da ya faɗa, ba daidai ba ne. To amma a iya duniyar da yake don abin da ke faruwa kenan. A ƙasar nan ne mutum zai yi sata a duk inda aka kai shi aiki, ya sace dukiya, in an ɗaure shi in yi duka watanni 6, in ya fito kuma jama'a ce za ta yi gangami a je a tarbo shi. Me yake nunawa kenan? Ashe mu ma al'umma muna taimakawa ɓanna. Ya sace dukiyar al'umma a inda ya je, inda irin su China ne za su kashe shi ne. Don Mr. Huang Huichong shi sata ya yi duka-duka ainihin dala 600,000 ne, kuma cikin shekara 9 suka bindige shi. Amma mu a tamu ƙasar wanda ya sata ɓarawo sai zama abin da suka kira celebrated hero. Ga shi kuma ɓarawon ne. Mu ne za mu je mu ce sai kai Allah ya kare ka samsu. To ina satar, ina dukiyar? Satan nan ta jawo 'ya'ya da yawa ba sa zuwa makaranta, babu karatu, babu ilimi, babu komai, har ka shugabanci ta karye. A lokacin da za ka iske wasu ƙasashe shugabannin sun san ƙimar shugabanci. Ai akwai wani ɗan gwagwarmaya wanda ya zauna shekara 27 a gidan kurkuku, tare da ba musulmi ba ne, ya fito, wanda ya tsofe yana asibiti a yanzu, amma ba mutuwa ya yi ba. Kun san wa nake nufi. Amma da ya gamu da rashin lafiyan, duk da haka a Pretoria aka kai shi asibiti, ba a kai shi waje ba. Shi yasa ya samu mutunci cikin ƙasashen duniya a yau, ko ina ana sha'awar shi, tare da gashi kafiri ne. Yau ita gaskiya ɗaya ce a duniyan can kenan misali. Na faɗi wannan ne saboda lecture da na yi jiya a Learning Center Katuru, hanyoyin samar da shugabanci na gari. Najeriya ta gurɗe, ta kare, tana buƙatar ɗori, tana buƙatar shugabanci na gari, tana buƙatar gaskiya, tana buƙatar abin da suke kira PPP, Positive Political Participation. Siyasa nagartacciya, ba siyasar sata da hauma-hauma da sauransu ba. Kuma muna buƙata musamman a wannan lokaci mu ci gaba da yi ƙasar mu addu'a. Allah kuwa, duk lokacin da na je ƙasa mai tsarki na kan ce, ya 'yan Najeriya, kar ku mance ku yi ma Najeriya addu'a. Ga mu a Ka'aba, ga mu lokacin shan ruwan Zamzam, saboda halin da muke ciki. Muna da 'ya'ya, muna da ƙanne, muna da na baya, ƙila mu riga su zuwa ga Allah ko su riga mu. Wace ƙasa za mu bar musu? Halin da ban tsoro. So ba abu ne da ba, a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah, sannan mu gyara halayenmu. Daga cikin gyara halin irin wannan mummunan ɗabi'a.
Ɓarawon da aka yanke masa hukunci, an ce an sako shi, an yi gangami, an ji an tarbe shi, motoci sun fi 100. To ina maganar gyaran? Gobe sai sake satar. Shi yasa ka ji wancan yaron ga har abin ya fara yin tasiri. Wai yaro yana gaya uban shi zai sata tunda babban ɓarawo babba ne, ƙaramin ga abin da aka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za mu tashi aya ta 75 a cikin suratul Safati, walaqad nadana Nuhun. Allah kai mu mu samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه فكانوا هم الغالبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce, walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Araftum? Lallai Nuhu ya kirawo mu, inji Allah azza wa jal. Ma'ana yana nufin annabin Allah Nuh ya kira mu. Kuma fala ni'mal mujibun, madalla da waɗanda suka amsa masa kira. Madalla da mu, muwa Allah azza wa jal. Allah kan yi amfani da lafazin mu saboda girmama kanshi, saboda kambama kai. Allah shine kambamamme, abin girmamawa, in ba shi ba towa. Duk wani mai takamar girma shi ma san ba gaskiya ba ne. Allahu akbaru, Allah shine mafi girma. Huwa akbaru min kulli kabir, wa a'zam min kulli azim, wa ajallu min kulli jalil. Da haka sai ce walaqad nadana Nuhun, Nuhu ya kirawo mu, fala ni'mal mujibun, madalla da waɗanda suka amsa mai. Annabi Nuhu ya kira Ubangiji, ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, misali Allah an rinjaye ni ka taimake ni. Allah kuma ya amsa masa. Sai ya ce me?
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونجيناه, mun cece shi. Kalmar najjaynahu, ka duba, kalma ce ƙwaya ɗaya amma ta ƙunshi fi'ili da fa'ili da maf'uli. A dalilin me? A dalilin ainihin wato a haruffa ashabahul wad'i da Ibn Malik ke faɗi alaihi rahmatullah. Wa najjaynahu, na wannan lamirin fa'ili ne, hu damirin wa maf'ulun bihi. Ai wa najjayna Nuhan, ko kace najjallahu Nuhan, sai muka cece shi, muka kai masa ɗauki, wa ahlahu, shi da iyalinsa. Amma iyalan nashi banda faɗan shi, ko ba haka ba? Domin Allah ta'ala ce kada ka yadda ka tambaye ni kan azzalimai. Da halakar ta zo sai aka halakar da ɗan shi. Ya ce innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Ubangiji ɗana, sai ce innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayr salih. Aw taqra amila ghayr salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuk la ilaha illallah. Shi kai baya cikin iyalanka. Kaga ɗan shi ne a haihuwa, amma da bai bi Allah ba sai Allah ya ture shi daga layi. Da ya ce ya Ubangiji ga ɗana yana cikin iyalaina, Allah ce ina gargaɗinka kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi. Da haka nan da ya ce mun cece shi da iyalansa, wannan ɗan baya ciki. Wa najjaynahu wa ahlahu min al-karbi al-azim. Ahalinsa ne, amma Allah ya kore waɗanda ya kore daga cikinsu.
Mun cece shi daga wato wani irin bakin ciki babba, alkarbil azim. Annabi Nuhu bawan Allah, Allah ya kara masa aminci, shekara nawa yana da'awa? Inda zan tambaye ku, shekara nawa yayi yana kira zuwa ga Allah? 900 da wake da ayar? Wake da ayar da ta ce ya shekara 950? Na'am, arama. Falabitha fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Suratul Ankabut. Ka gani? Allah ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Ga ayar ta fito. Allah ce mun aika da annabi Nuh, ya zauna yana karantar da mutane shekara 50,000, kenan 900 da nawa? Wane mutum? Kara 950 yana buɗa? Sallallahu alaihi. La ilaha illallah. Haƙuri sai annabawa da juriya yayi. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni asrartu lahum wa a'lantu lahum israra. To shine Allah ta'ala ce wannan ya gamu da babban bakin ciki, takura. At last sai Allah ce ka ƙara aikinka, dawo wurina, banni da su. To shine Allah ke hakaito mana nan, mun cece shi shi da iyalansa daga wani babban bakin ciki. Aya ta gaba Allah ce mai
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Mun kuma sanya zurriyarsa sa shiwa kenan annabi Nuh, su ne albaqin, masu wanzuwa. Domin duk waɗanda suka biyo baya na daga cikin annabawa jikokin annabi Nuhu ne ai. To kaga baya ta yi kyau. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Mun sanya zurriyarsa waɗanda suka bi shi da imani su ne suka wanzu. Saboda aikin kirki kan sa bayanka ta yi kyau. Allah ka azurta mu da yin daidai don bayan mu ta yi kyau. Aya ta gaba.
وتركنا عليه في الآخرين.
Watarakna alaihi fil akhirin. Mun wanzar da yabo mai kyau cikin 'yan baya dangane da Nuh. Ma'ana babu wanda zai zo face ya kira shi da yabo, ba haka ba ne? Yanzu ba yabonsa ake ba? Za ka ce Nuhun alaihis shine. Wa tarakna alaihi fil akhirin, ay tarakna thana al-hasan baqiyan ila qiyam as-sa'a fil umam al-mutabaqqiya. Mun bar masa yabo mai kyau cikin 'yan baya. Sai kuma ce
سلام على نوح في العالمين.
Saboda me?
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Salamun ala Nuhin fil alamin. Gaisuwa ta aminci daga Ubangiji zuwa ga Nuh. Allahu akbar. Fil alamin, cikin dukkanin halittu. Ma'ana Allah ya kimsa ma dukkanin halittu wato fahimtar wannan gaisuwa mai kyau ga annabi Nuh. Tunda Allah ya gashe shi, wa ya rage kuma? Dangane da manzan Allah yana ce tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka mai gaba. Ya yabe ka ya Rasulullah, to duk wanda ya ƙi ka kuwa mai gaba da shi. Salamun ala Nuhin fil alamin. Gaisuwa ta aminci ga annabi Nuh ta ci gaba da wanzuwa cikin alamin. Karkace talikai, kullum na sha faɗin wannan magana. Idan lafazin al'alamina ya zo a ƙur'ani a harshen mu na Hausa, to ba ana nufin talikai ba ne. Kuskure ne ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, saboda dalili. Dalili zan baka. Idan al'alamina ta zo a ƙur'ani a irin wannan jeren, To zai zama ka tsuke wa kalmar da'irar ta wajen ma'ana, sai dai ka ce halitta. Domin Bahaushe in ya ce alamina talikai, don muna cewa talikai ko? Idan ka ce talikai, in ka fassara irin wannan aya da talikai, to kana nufin mutane ne kawai. Dalili, Bahaushe yakan ce Adamu kakan, duk Bahaushe ya san da wannan. Adamu kakan talikai na akwai ƙarina lafziya hausawiyya munasiba, akwai ƙarina. Idan Bahaushe ce Adamu kakan talikai, kuna tsammani yana nufin kakan hatta su raƙuma da shanu da bunsuraye ne? Alaihi wasalam. Ku faɗa mana, yana nufin kakannin waye? Mutane kawai. To tun da Bahaushe haka yake nufi, ita kuma alami na a nan ba mutane kawai take nu. Al'alam kullu man siwa Allah, duk abin da yake ba Allah ba alam ne. A fahimci wannan? Amma ba laifi ne dan ka ce Annabi Adamu kakan talikai ne, nan kana nufin mutane ne. Amma in dai lafazin alamina ya zo a irin wannan jeren, to kensa shine ka ce alamina halittu gaba, duk abin da yake ba Allah ba. Salamun ala Nuhin fil alamin, gaisuwa ta aminci ta tabbata ga Annabi Nuhu, ta ci gaba da bibiya kuma cikin halittun Ubangiji gaba ɗaya. Na'am.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kadhalika, ai kama jazainahu khairan bi khairin, yanda muka saka ma Nuh irin wannan sakamakon tun daga duniya, yana da ambato mai kyau. Kowa zai yi burin a ce ina ɗan gidan Annabi Nuhu ne shi ma misali. To irin wannan sakamako haka muke sakawa masu kyautatawa. Ma'ana kai ma yi abin kirki irin nasu, za ka samu ba dai za ka kai su ba, saboda jelar raƙumi ta nesa da ƙasa. Annabawa ne, don ko ba komai akwai ofishin annabci babu shi, akwai manzanci ya ƙare. Ito amma fatashabbahu in lam takunu mithlahum, suka ce inna tashabbuha bil kirami mai falah. Yi ƙoƙari kai koyi da su koda baka zama su ba, saboda koyi da manya abu ne mai kyau. Ɗaya daga cikin malamai ya ce da sahabbai, wa inni la arjukum wa lidhanbi khiftukum. Ya ku sahabbai, ina ƙaunanku, amma saboda zunubaina kuma ina jin tsoronku. Wa inni la arjukum wa lidhanbi khiftukum. Ina ƙaunanku ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saboda na san ni wane ne mai laifi ne kuma ina jin tsoronku. Kaga tawadu yake yi. Imamu Shafi'i kuma ya ce uhibbu salihin wa lastu minhum. Ni kan ina son salihan bayi, amma ba ni da qualification, ba na cikin su misali. Ina son su amma ina tsoron zunubina. Haka ake so ka nuna ma Allah kaskantar da kai, kar ka nuna kai wani ne. In ka ce kai ne sai to ba kai ba ne kuma. In ka ce ba kai sai to kai ne kuma shikenan. Allah baya son girman kai, baya son izza, innahu la yuhibbul mustakbirina. Aya ta gaba.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu lallai shi, kalli magana, innahu lallai tabbas shi. Wane ne shi din? Madalla. Wani lafazi ne ko in ce wani harafi ne ke nuna ana nufin Nuhu ne? Wannan hakurin ko ba ita bace da ya ce innahu, wannan haƙuri ana kiransa mai lamiri. Lamiri ai mu ne muka faɗa da Hausa, in ba haka ba damir ake cewa da. Wani lokaci Bahaushe in ya gadori sai ce luwa, sai ce wala luwalina. To kaga ɓata karatu ne, ba luwalina ba ne ko wala ralina misali. La ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Damir. Damiri shine wakilin suna ko? To sai Allah ta'ala ce innahu. Me yasa aka ce inna? Saboda a ƙarfafa maka bayani. Lallai shi, ita inna a duniyar nahawu, Arabic grammar, tana da 'yan uwa guda huɗu da suke taimaka mata ko wajen yi suna fataha. Kun san su? Inna, akwai me? Anna, ka anna, lakin, laita, la'alla.
Su ake cewa inna wa akhawatuha. Haka ne, wai inna da danginta. Menene function, menene aikin su? Sukan yi suna fataha. Misali, inna Allaha, anna Allaha, ka anna Allaha, la'alla Allaha, laita Allaha, lakin Allaha. Ku duba, to shine ake cewa inna da yan ya namu ya namu ku zo mu je ɗinta. Haka kuma akwai kana da ita ma nata mai yan uwan. To nan in ka ce inna tana masuna fataha ne, to sai mu tambaye ka, Allah ya ce innahu, ina fataha? Inna tana yin fataha, tana kuma ƙarfafawa. To ina sunan? Sai ka ce sunan damiri ne. Kinan sai ka ce innahu annasib wal mansub wal ha damir marfu sadda masadda nasab damir. Ibn Malik dama ya faɗa, ya ce walismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min al-huruf mudni kashabahi al-wad'i fi ismi ji'tana wal ma'nawi fi mata wa fi huna. Ma'ana suna akwai ginanne, akwai mu'rabi. Ma'ana saboda kamanceceniya sai lamiri ya zo ya wakilci suna. Saboda kana an samu wakilcin innahu ai inna nuhan, to wannan hakurin sai ta wakilci suna annabi Nuhu. Na fata kuna ganewa. Lallai ne shi annabi Nuhu min ibadinal mu'minin, yana cikin bayinmu masu imani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.